Kuma suka ragu a kanta nashi.
Kamar ya?
Bayan ya sake ta, yana da wasu haƙoƙi.
Saki ai kashi kashi ne ai. Daga lokacin da kace ka saki matarka, to kaga yanzu ta shiga cikin probation.
Ba sakin ƙarshe ba wanda yake akwai komai.
Ka wannan sakin kala biyu ne. Idan sakin batta ne, kaga ka mata saki na uku kenan, babu komai, sai dai kuma za a duba idan tana da ciki, kaga zaka ci da ita, zaka shayar da ita har sai ta mai haihu. Idan kuma ta haihu, zaka ci gaba da ci da ita kuma kana shayar da ita har sai ta gama shayar da wa ɗan. Walwalidatu yurdi'na auladahunna min haulaini kamilain. Don kuma ɗan ya kai shekara 2 kuma al'adana lil ummi, ita kuma shari'a take ba kula da ya za ta ci gaba, za ka ci gaba da bata kuɗi, tana lura da wannan mai yaro har yaron ya kai sinni da zai iya fahimtar ina ya kamata ya tafi. Wane sinni ne? Shine lokacin da yaron baya buƙatar taimakon uwa ko uba don ya samu rayuwa. Zai iya wa kansa wanka, zai je banɗaki da kansa, zai sanya kayansa, in ya ji wasu abubuwan zai ɗan iya gyarawa, in makaranta ce zai tafi da kansa, zai kuma dawo. Irin baya buƙatar wani tallafi na zahiri daga wajen mutane don samun rayuwarsa. Daga lokacin wasu malamai suka ce shikenan, sai kuma a ba yaro ne zaɓi ina zai zauna. Kuma sai in ya zaɓi zai zauna ɓangaren uwa, kamar inda ya faru lokacin Umar da Abubakar, shikenan sai a ce to ya zauna a gurin, kai kuma ka ci gaba da kawo kuɗi domin a ci gaba da renansa. To kan nan idan kuma ka sake ta ne tana cikin idda, kai za ka rinka ci da ita. Idan ya kasance saki ne raja'i, saki ne wanda akwai kome a cikinsa, to za ka ci gaba da ci da ita, kana shayar da ta, kuma za ka ba ta mai gurin zama har sai ta gama mai iddata. Domin a wannan lokacin da take idda matarka ce a shari'a. To shi sa idan da kana da mata guda huɗu, to sai ka saki ɗaya amma saki biyu kai mata a wannan lokacin, saki ne guda biyu, kuma tana cikin idda, ba za ka auri wata matar ba, domin har yanzu kana da mata. Ina fata an fahimta. Kenan tana fita daga matarka ne bayan ta gama mai iddarta. In ta gama idda yanzu ba matarka ba ce. Ina fata an fahimta. To kuma wani abubuwa da suke kan ƙashi ne, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu me islah. A lokacin da zaka iya cewa na dawo da wanci, shikenan ka dawo da wanci, kuma shikenan ta dawo. Wannan shi ma shari'a ce ta faɗa, babu laifi. Baka buƙatar yassarewarta, baka buƙatar iyaye su ce wai sun yadda ko ba su yadda ba. Kawai in ka ce na dawo da shi, shikenan ka dawo da ita. To kada faɗin wannan, to wa ashidu zawai mai adalin minku, to nan ne zaka kafa shaida ka dawo da matarka, ba wai zaka kafa shaida ka saki matarka ba. Wani abin sai shari'a. Shikenan sai ka kafa shaidu, sai ka kira wane, eh na saki matata da amma na da ita. Kai wane, eh na saki matata da na dawo da ita. To yanzu kaga suna da hujja cewar ashe ka taɓa saki, yanzu kuma ka me ka dawo da ita, kuma shikenan sai a aji. To wannan shine abin da yake ga mace daga lokacin da aka samu miji ya sake ta. To kan nan kada maza su manta wa'annan ciyarwar ku wajibi ne. To kan nan idan ya tabbata kuma ta saku za ta tafi ɗin, to shi ma akwai wani haƙƙi wanda muka watsar da shi. Famatti uhun da alal musi qadahu wa alal muqtiri me qadaru, aka ce mata'an me bil ma'ruf, sai aka ce haqqan da kyau. To kun ga akwai wani haƙƙi na musamman wanda kuma bayan an raba ɗin, to kuma sai ka je ka same ta, sai a yi magana, sai ka a dumbuza cikin arzikinka a bata don ta samu rayuwa, ta ɗan samu sauƙi na rayuwa. Ko da ko abin da ya sa ka sake ta ɗin dukanka take yi, wannan kuɗin za a ɗauka a bata. Idan kana da gidaje kamar guda biyar, sai a ɗauki kamar ɗaya a bata, ita ma ta samu rayuwa. Tana da motoci biyar shida, sai a ɗauki ƙwaya ɗaya a bata, sai a ɗan zuba masu wasu 'yan kuɗaɗe a account masu ɗan nauyi, ta ci gaba da me rayuwa, tana maka addu'a. A Yo, ai Allah ne ya faɗa. Eh? Ko ba haihuwa tare, ko ba haihuwa tare, wannan haƙƙi ne ake bata. In ji Allah ne ya faɗa, ga muna kallo, za a ɗauka ka bata. Ai ba ma aiki da shi ne. Eh, ita a mutunta ta.
Yasa muke reacting idan ba mu aikin da shi.
Eh?
Yasa mutane suke reacting don ba a yi.
Sosai, ya kamata mu gane abin yi ne sosai, kuma ban san me yasa ba a yi ba, amma dai abin yi ne sosai. Wato ita mace fa mutuncin ta fa yana da yawa fa. Wato shi yasa in na kalli mutum yana wa musulunci kallon kamar yana kai mace ƙasa, ce kai bai san musuluncin ba ne. A ita mace ai daraja daraja ta ake ai. Har bayan an sake ta ba za a bi ta da wannan darajawa a bata kuɗi. Shi yasa tasrihi na aure sarahan jamila aka ce, ba wai ana yin saki ba ne da uwa ka uba ka. Ku duba umarnin da Allah yawa manzan Allah, ya ce fasari wa sarihu na sarahan me jamila. Ya ce fata alaina ummati ukunna wa usarihu kunna sarahan me jamila. Ya ce to ku zo in muku saki mai kyau. Bayan an samu wannan tabbatu in ku gane akwai kyautatawa ta wannan, kuma akwai wannan. Ibn Hazm cikin Muhalla ya ce ana ijibarin har a ba da bawa a wancan lokaci. Ana alƙali zai iya ijibari, tana damar ta kai kotu ta ce wane fa mai kuɗi ne ya sake ni bai bani ko sisi. To sai alƙali ya kira ka, sai a ce ƙashinka ya za ka zo ka saki baiwar Allah babu ko sisi? Eh, ba a haka ai. To ai kaza kaza kaza, a to shi kenan, ai mun san waye ka. Sai alƙali ya ce ya gidanka da guri kaza na mai tama a bata don ta samu mai rayuwa. Idan kuma baka so ka bayar, kanka saki.
Ana bin wannan ka'idar.
Za a daɗe ba a yi saki ba. Ai mu ƙa'idojin sakin ne aka sauka me a kansu. Shi yasa kawai wani kawai da ta ba shi haushi shi shi na sake ki.